Bismillahirrahmanirrahim. Khairiyya kashi na 7. Mai sauraro, kada ku manta da ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yayi Suraj, why do you think this is not the right time? Me kake so ka faɗa mini? Tell me now. Suraj ya ce, no. Surprise ne, yanzu an tura ni course a Iraq, but insha Allah idan na dawo za ki ji. Har Iraq, Captain Suraj? How many months za ka yi? 12 months. That's one year kenan. Kariya ta buɗe ido ta ce, har shekara ɗaya? It's too much here. I'm gonna miss you a lot. Suraj kasa believing abin da kunnen shi ya ji, a zuciyarsa cewa yake, wow, ita ma za ta yi missing ɗina. Ƙura mata ido ya ce, are you sure you will miss me? Kariya ta kashe masa ido ta ce, of course I will miss you a lot, a lot ma. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, yana murmushi ya ce, thanks a lot dear, please take care of yourself for me. Kariya ta ce, sure I will and thanks for your time. Haka suka rabu suna mai kewar junansu kamar wanda kar su rabu. Ita kanta Kariya ta ji ba daɗi, tana shiga ɗaki ta faɗi a kan gado ta ce, Captain Suraj, I'm gonna miss you a lot. You are like a brother yar. Please come back soon. Sabir ya koma gida duk a birkice, kwashe kayansa ya fara. Zilyadin ne ya shigo ɗakin ya ce, Sabir, ya haka? Sabir ya ce, yaya Zilyadin, ba za ka gane ba. Ba zan iya kwana a garin nan ba. Idan Daddy ya dawo ka ce na tafi Kano. Daga Kano zan wuce Malaysia. Haka ya gama tara kayansa ya yi gaba. Bayan wata 4, Khairiyya sun zana WAEC, alhamdulillah ta ci duk. Har ta samu admission a computer science. Abba ya siya mata mota Ferrari baƙa, sabuwa fil a leda, don ita tana son mota baƙi. Ta gama shopping kayayyaki a Dubai, ita a dole ba za ta shiga jami'a da tsofaffin kayayyaki ba. Biyo mu don jin yadda Juwairiya za ta kasance a jami'a. Khairiyya, ki imani da ƙaddara. Khairihi wa sharrihi, everything that happens to you in life is to prepare you. Metal has to go through fire to melt and turn into a sword or into anything you want it to be. It's the same with people, so be strong because this is just a test. You are being melted to be molded into a stronger person. This burning from the fire shall pass. Don't ever, never give up. Police sun yi arresting Abba saboda an samu cocaine a kwantenan shi. Kuma Abba bai san da shi ba. General manager na kamfanin shi ne ya saka mishi. He betrayed him Khairiyya. Abba ya ce ki tattara kayanki ki koma gidana. Ammar ya dawo jiya, ki je ki same shi. Shi ne maganganun da yake pumping a brain nata. Ta rasa me ke mata daɗi. An yi arresting Abba? Oh my God, this can't be happening. Haka ta zauna a cikin motar ta sha kuka, kuka kamar ranta zai fita. A haka Tima ta zo ta bubbuga mata motar. Khairiyya da ƙyar ta ɗaga ta buɗe mata ƙofa. Tima ta ce, Khairiyya, what happened? Ina Khairiyya ba ta da bakin magana sai kuka. Da ƙyar Tima ta bata baki ta yi shiru. Tima ta ce, let me drive you home. Da kwatance har Tima ta kai gidansu Uncle Hisham. A gate Tima ta yi horn, mai gadi ya buɗe mata gate. Tun kafin Tima ta yi parking, Khairiyya ta buɗe ƙofa ta fita a motar. Da gudu ta shiga cikin gidan. Wani mansion parlour ne. Mace kamar Balarabiya a zaune da ‘yarta mai kama da ita, kusa da ita sai wani saurayi wanda daga shigan Khairiyya ta zube a gabansa tana kuka mai tsuma zuciya tana cewa, yaya Ammar, my Abba. Ni ma dai ina cikin shock, but ɗaga idon da zan yi na kalli wanda ta kira sa da Ammar, na ji cikina yana ƙululu. Namiji iya namiji wanda ba zai wuce shekara 27 ba. Long sleeve ne a jikinsa amma duk button na rigansa a buɗe, wanda ya bani daman ƙarewa har chest nasa kallo. 10 packs yake da shi ba six pack ba kamar na Hrithik Roshan. Sai gashin kansa dogo baƙi kamar ya jiƙa da ruwa irin na Seth Rollins. Gashi idonsa dogaye da eyebrow nashi wanda kamar za su haɗe. Yana da ido ɗara-ɗara brownish, hanci dogo da baƙin pinkish. In fact, sai kun gan shi. Over exaggeration ko? That's novel for you. Ɗaga Khairiyya ya ce, don't worry Kim, everything will be okay, I assure you. Khairiyya kam kuka take yi kamar ba gobe don ba ƙaramin son Abba take ba. Kuma ta san duk wanda aka kama shi da cocaine to life in prison ne. Ya Allah, I love my Abba so much.
Khairiyya ta ma manta da Tima suka zo, amma da ya kai ta ɗakinta, daman tana da ɗaki a gidan. Yana lallashinta amma ina, sai kuka take kamar ba gobe. Bayan Tima sun gaisa da su Ummin Amar, ta juya ta tafi. Khairiyya ita bata daina kuka ba har kusan ƙarfe 12n dare. Gidan tsit amma ita ta kasa bacci, tunanin Abba ta kawai take yi. Buɗe ƙofar ta aka yi, ɗaga ido da za ta yi ta ga Amar da kwalba biyu. Ita a tunaninta juice ne. Miƙa mata ya ce, "Drink." Girgiza kanta ta yi ta ce, "I don't need this for now. Syrup da tablets nake so. I need something that will ease my pain." Amar dariya ya ce, "Ni na yi introducing naki su syrup da tablet. Ni na fara baki kika sha kika ji daɗinsa. So yanzu trust me, ki sha wannan, wannan ba juice ba ne, vodka ne. It will ease your worries and pain. Just try it. Ni ko na ce only du'a can ease her pain." Masu karatu, ku biyo mu don jin labarin waye Amar, kuma da yake cewa shi ya fara koya mata shan syrup. Wace ce kuma Khairiyya? Nan gaba za ku sani, amma ba nan kusa ba. Yau ne ranar da Khairiyya za ta shiga jami'a, ita da kanta ta tashi ba tare da Haule ta tashi a bacci ba. Tun 7 ta tashi ta yi wanka, bayan ta fito a wanka ta zauna a dressing mirror ta fara tsara kwalliya kamar wacce za ta fita gasar MSS World. Ita bata gama kwalliya ba sai ƙarfe 9. Bayan ta gama kwalliyar ta buɗe wardrobe nata don duba kayan da za ta saka, ta ce, "Gosh, this is my first time. I really have to look great." Duk wardrobe nata ta ritsa don neman kayan da za ta saka. Duk shopping ɗin da ta yi ta ganin yanzu ba kayan da ya mata. Ta ɗau wannan ta ajiye, ta ɗau wannan. A ƙarshe dai ta cire wata atamfa Holland ɗinkin doguwar riga, ta yi rolling da gyalenta haɗaɗɗe. Ta saka heel nata, ta ɗauki bag nata Vision. Tunanin motar da za ta hau take yi. Daga ƙarshe dai ta ce tun da yau first day ne, everything must be new. Khairiyya ta shiga University of Maiduguri da motar ta Ferrari. Tana parking motar ta a parking space, wata mota Yaris Ash ta yi parking kusa da ita. Wata yarinya fara kal ce ta fita a motar, wanda ko za ta girmi Khairiyya ba zai fi da shekara ɗaya ba. Ba ta da tsayi sosai kuma ba za a kira ta da gajeriya ba. Tana da hanci tsit kamar pencil da bakinta ƙarami brownish, sai idonta wanda ba manya ba, ƙanana amma ba can ba. Khairiyya ta ce a zuciyarta, "Wannan yarinyar her face looks familiar, ko tana mini kama da wani wanda na sani ne?" Ni dai na nan na ce, "Khairiyya, ke kullum face looks familiar?" Yarinyar ta zo kusa da Khairiyya ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," ta amsa tana murmushi. Yarinyar ta ce, "Dan Allah sis, I'm new student a school ɗin nan. Ina so na yi clearance da registration ne, please ina ne wajen?" Khairiyya ta ce, "Wow, ni ma fa new ce, thanks God na haɗu da ke. Hope a Faculty of Science kike?" Yarinyar ta ce, "A'a, Faculty of Art, Business Administration suka bani." "Oh shit, wajen mu ba ɗaya ba, yanzu ya za mu yi?" cewar Khairiyya. "Wane department kike? I mean da suka baki?" Khairiyya ta ce, "Computer Science." "Don't tell me. Ai kuwa kin yi sa'a, cause akwai wata cousin sister na, ita ma shi ta samu tun last week ita ta fara registration," cewar yarinyar. "Haba dan Allah, call her now so that she can assist me, please." "Sure, I will, let me call her," cewar yarinyar. Ta cire wayarta Samsung Galaxy S5 Edge ta kira cousin sister ta, a loudspeaker ma ta saka. Cousin sister tana picking call ɗin ta ce, "Hello Rumaisa darling." Yarinyar ta ce, "Tima, kina ina? Na haɗu da wata, ita ma ta samu admission. Guess what? You guys kuna same department." Tima ta ce, "And so what idan muna department ɗaya? Ke da tarkacen friends? Ke ma fa kin sani ba na harka da friend da ba su haɗu ba." Rumaisa cirewa ta yi a loudspeaker don ta ji kunya abin da Tima ta ce. Ta juya yaren daga Hausa zuwa Shuwa ta ce, "Ke fa wallahi wannan ba class naki ba ne. Ta fi ƙarfin duk abin da kike ji da shi. Please ke dai ki zo ki same mu a parking slot na Science Complex, please." Ta katse wayar, ita a tunaninta Khairiyya bata ji Shuwa ba, ta san tsaf tana jin abin da ta ce ba. Murmushi Rumaisa ta yi ta kwalla ta ce, "Sorry, yanzu za ta zo. By the way, my name is Rumaisa." Ta ba ta hannu, Khairiyya ita ma ta ce, "Khairiyya by name." "Wow, nice name," cewar Rumaisa. Khairiyya ta ce, "Ai naki ma ya fi daɗi."
Haka suka fara hirar school har Tima ta zo. Tima doguwa ce, tana da kyau. Daidai ba laifi, fuskan nan ya sha makeup kamar wanda za ta je bikin aure. Tima suka gaisa da Rumaisa. Rumaisa ta ce wa Tima, "Wannan sunanta Khairiyya, ita ma kuna department ɗaya da ita. I hope za ki assisting nata wajen registration da clearance." Tima ba haka ta yi zaton za ta ga Khairiyya ba, ita a tunaninta wata local yarinya ce. Rumaisa za ta haɗa ta da ita, sai ta ga Khairiyya ta fi ta duk wani abun da take ji da shi. Bata san lokacin da take miƙa wa Khairiyya ta ce, "Fatima by name, I know," cewar Khairiyya tana basarwa. Tima ta ce, "Hope kin zo da duk credential naki." Khairiyya ta ce, "Yeah, but let me show you, yana mota na, bari na ɗauko." Khairiyya tana tafiya Tima ta juya wajen Rumaisa ta ce, "Wow, ina kika samu wannan yarinyar?" Rumaisa ta harare ta ce, "Ai kuwa kin samu wacce ta fi ki." Ganin motar Khairiyya Tima ta ƙara rikicewa ta ce, "Wow, babban yarinya. Daman ni ba na son harka da small girls." Rumaisa ta harare ta ta ce, "Gashi kuwa kin samu bigger girl, ba ma big girl ba." Khairiyya ta fitar da papers nata ta nuna wa Tima. Tima ta ce, "Everything kin kawo yanzu? Firstly mu je ki fara karɓar admission letter, sannan clearance da signing." Suka yi bye bye da Rumaisa, ita ma za ta nemi wajensu. Khairiyya suka jera suna tafiya da Tima. Tima sai wani feeling kanta take ita a dole tana tafiya da babbar yarinya. Kafin su gama sai kusan ƙarfe 3. Khairiyya ta ce, "Please mu je restaurant mu ci abinci, amma I'm damn hungry. I swear." "Okay, to akwai wani restaurant a nan kusa, mu shiga." Suka shiga restaurant A to Z Classic, suka yi ordering chips da eggs sai drinks. Tun kafin su gama ci Tima ta tambaya kuɗin, aka ce mata 2K. A take ta cire ta biya. Khairiyya ta ce, "Haba, da kin bari ai na biya." Tima ta ce, "Haba dai bestie, ai ba wani abu bane." Bayan sun gama suka yi exchanging number akan idan an fara lectures Tima za ta kira ta. Bayan kwana 2 Tima ta kira Khairiyya akan suna da departmental lectures computer programming by 8 a.m. A ranar tun sallan asuba bata koma bacci ba, tana idarwa ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna a gaban mirror ta fara tsara kwalliya. Bayan ta gama ta buɗe wardrobe nata don duba kayan da za ta saka. A nan ma ba ƙaramin ɓata lokaci ta yi ba wajen duba bayan kayan da za ta saka. At last habaya baƙi ta saka, ta yi rolling da gyale baƙi. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, don daman abaya yana karɓanta sosai. Ita bata gama ba sai ƙarfe 8. Ta ce, "What? Har time ya yi?" Fita ta yi dining don cin breakfast, amma mai sai ta ga indomie da chips. Kiran Dije ta fara kamar wanda bakinta zai tsinke, ta ce, "Dije, wannan wani irin rashin hankali ne? Ba ki san university ba ɗaya da secondary school ba? Ai na ce wannan before na isa makaranta abincin ya yi digesting. Ki kawo min pizza da shawarma mota." Ta tafi ta bar Dije a tsaye a wajen. "Ranar da kika yi aure za mu ga idonki ai," cewar Dije. Ita bata isa makaranta ba sai ƙarfe 9, a haka ba ƙaramin gudu ta yi ba. Bayan ta yi parking motar ta ce, "OMG, yanzu ina ne lecture venue ɗin? Matsala ne da university, ko ne lecture da venue da za a yi, ajin da za a koyar." Ɗaukar waya ta yi ta duba venue da za a yi lecture dan ɗazu Tima ta tura mata. Ya Allah, yanzu ina ne ETFO4? Wata yarinya ta gani tana wucewa ta tambaye ta, ta ce, "Please sis, ina ne ETFO4?" Yarinyar ta mata kwatance. Khairiyya ta yi mata godiya da tambaya dai haka har ta isa bakin ajin. Tusa kai ta yi ta shiga, sai kwas kwas na takalminta wanda ya ja hankalin kowa. Ga make-up da ta yi, ga kyau, ga uwa uba ƙamshi turaren da tun shiganta class ɗin ya ɗauke da ƙamshi perfumes nata. Duk class ɗin tsit yayi kamar graveyard. Daidai ta samu kujera ta za ta zauna, ta ji husky cracky voice ya ce, "Hey you, get out of my class." Khairiyya juyawa ta yi don ta tabbatar ko da ita malamin yake. Ɗaga ido da za ta yi ya haɗa ido da nashi, duk suka shiga shock. Fuskar yarinyar dai ba zai taɓa mantawa ba. Yarinyar da ta ci mutuncinsa? Yarinyar da ta saka 'yan ta'adda suka mini duka? Yarinya 'yar maye? Ita ma dai ta ƙura mishi ido, tabbas kamar ta san shi wani wajen, kuma ta taɓa kallon shi da Sabir. "Oh, that cute guy with Sabir? Can't hear you me? I said get out of my class." Tabbas ya ci sa'a, he's cute.
Da zai hana ni yi masa rashin mutunci.